Hamdiya, wallahi billahi azimi ban san tsoro ba.
Yanzu mi za ka ce ga gwamnatin jihar Sokoto?
A ni gwamnatin jihar Sokoto, APC wallahi mun kai da sama har ƙasa, wallahi ɗoɗar mun kai. Amma mu ba mu jin daɗi a ce gwamnan muna haka, wallahi. Ba mu jin daɗi. Muna ba shi shawara, masu ba shi wannan shawara muguwar shawara. Wanda mutum ya magana a kama shi.
Sau da yawa nakan ce abin da kake ganin ba zai yiwu ba a wannan duniyar, idan ka zo Najeriya yana iya yiwuwa. Wannan kuma bai taƙaita akan abu ɗaya ba, abubuwa da yawa. Misali, kwana-kwanan nan mun yi magana akan wasu abubuwa na son zuciya waɗanda suka fito daga wasu jami'an tsaro. Misali, mutumin da ya kama ɓarawo yana masa sata, ƙarshe ya ci nasarar raunata ɓarawon, kuma aka kama shi, 'yan sanda suka ɗaure shi, suka saki ɓarawon. An kama mai kaya, an saki ɓarawo. A Najeriya ne aka yi wannan. Ba da nisa ba, a kusa-kusa mun ga kes ɗin tsohon kwamishinan ayyuka na musamman na jihar Jigawa, wato Awal Sankara, da mutumin da yake zargin sa da yana alaƙa ta kwartanci da matarsa. Mun ga da hukumar Hizba ta tarfa matar wannan mutum tare da Awal Sankara a cikin wani gini wanda wasu sun ce wato kango ne, yayin da wasu ke cewa gida ne kammalalle. An yi ɓoye-ɓoye tsakaninta da jami'an Hizba, ƙarshe ta shiga mota ta yunƙurin guduwa har ta raunata wasu daga cikin waɗanda suka yunƙurin tare ta a cikin wannan mota. Mijinta da kansa yake cewa ya same ta da laifi kaza da kaza, kuma ma yana ikirarin cewa Awal Sankara ɗin ya sa hannu akan wata takarda da yake amsa laifinsa na yin hulɗa mara kyau da wannan mata. Kamar da ya ce akwai sauti da 'yan Hizba suka ɗauka, ya yadda ya amsa cewa ya yi lalata da wannan mata. Kamar da hukumar Hizba da kansu suka tabbatar da cewa ga abin da suke tuhumarsa da shi, amma ƙarshe aka ce wata kotu a jihar Jigawa ta wanke Awal Sankara cewa ba shi da wani laifi. Duka waɗannan fa abubuwa ne da suka faru a Najeriya. Najeriya mai abin mamaki. Abin da kake tunanin ba zai faru ba a duniya yana iya faruwa a ƙasar ka Najeriya. Wani abu mai kama da almara, wasu mata sun bayyana da hadda wani dattijo mai shekaru suna ikirarin cewa 'yar gwagwarmaya Hamdiya ta yaudare su, ta ɗauki hotunansu ta sa a social media da nufin za ta taimaka musu, amma kuma ba wani taimako da ya zo musu kamar yadda suke ikirari. Sai dai fa a matsayinmu na masu hankali dole za mu ce waɗannan mutanen ba su yi magana ba sai bayan an kama Hamdiya, kuma ake zargin gwamnatin jihar Sokoto da hannu a kama Hamdiya ɗin. Kamar yadda aka tozarta Hamdiya, aka kama ta, aka sa 'yan daba suka yi mata duka, aka ɗaure ta, aka yadda ita, aka gargaɗe ta cewa in ta ƙara magana a social media kamar da ta faɗa da kanta. Duka fa bayan wannan aka ga waɗannan mutane sun fito, wanda hakan dole zai ba da zargin cewa waɗannan mutane biyan su aka yi, ma'ana dai 'yan kwangila ne domin su biya buƙatar wani don su ɓata wa Hamdiya suna. Wannan ko abu ne mai sauƙi daga cikin Najeriyanci. Bari kai tsaye mu saurari jawaban waɗannan mutane, daga baya mu biyo baya da wasu 'yan bidiyoyi da wasu bayanai waɗanda kai tsaye suna iya haifar da kokonto a cikin maganganunsu, kai suna ma iya ƙaryata su kai tsaye tare da tabbatar da zargi mai ƙarfi a kansu cewa kwangilarsu aka ɗauka.
Ni ce Hauwa'u daga garin Sabon Birnin Daji a ƙaramar hukumar Wurno. Mun kawo kukanmu ga hukuma, muna neman ta bi mana hakkinmu akan wata yarinya Hamdiya da ta zo ta cuce mu, ta yaudare mu akan za ta ba mu tallafi, ta rubuta sunanmu, ta ɗauke mu, ta watsa mu a duniya, ma ba ga mu nan iyaye mazan mu ba. Ta ce za ta ba mu tallafi, shine kwaɗayin mu, muna ma ba buƙata. Mun ka zo ta je ta tallata mu a duniya, muna mu neman ta tunzura mu, ta ce mu je mu balla gidajen gwamnati saboda muna da haƙƙi gare su, mu zauna don muna 'yan gudun hijira.
Sunana Jamila Sa'adu daga Ƙaurare zuwa Sabon Birnin Daji a gudun hijira, Wurno Local Government. Muna neman hukuma ta neman muna haƙƙinmu daga wata mata mai suna Hamdiya da ta zo ta cuce mu, ta yaudare mu, ta yi mana bidiyo, ta ce za ta ba mu tallafi akan ƙarya. Muka tashi ba da sanin mazajen auren mu ba, muka je ta yi mana bidiyon, ta yaɗa mu a duniya, kowa ya gan mu. Ta ce mu tahi mu ɓalle makarantun ne da asibitoci da gidajen gwamnati, mu shiga mu zauna matsayin mu na 'yan gudun hijira. Ta tunzura mu. To sai kuma muka ba da haɗin kai da haɗin ƙarin gwiwa, muka ce kada mu yi haka, idan muka yi haka wani saɓani na daga gwamnatinmu. To sai ba mu yi haka ɗin ba, amma muna neman hukuma ta neman mana haƙƙin mu gare ta da gaggawa, mai suna Hamdiya azzaluma. Allah ya isa tsakanin mu da ita.
Ni ta Hadiza, 'yar gudun hijira daga Ƙaura da zuwa Sabon Birnin Daji. Muna ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Wurno. Muna neman hukuma ta nema muna haƙƙinmu zuwa ga wata yarinya mai suna Hamdiya da ta cutar da mu muna matsayin matan aure, ta fitar da mu, ta yi mana bidiyo, ya ta cuce mu.
Ta ce mu tahi, ta tunzura mu, ta ce mu tahi mu watsa gidajen gwamnati da asibitota mu shiga domin muna da haƙƙi daga ciki. To sai ba mu yadda ba, saboda mu gwamnatin Ahmed Ali ta yi muna komi. Mazajenmu yanzu sun samu lokaci sun yi noma fiye da wadda ba a yi zato ba.
Sunana Umaima, ‘yar gudun hijira daga Ƙaura da zuwa Sabon Birnin Daji. Muna kira ga hukuma da matsayinmu na 'yan gudun hijira ta bi muna haƙƙinmu. Wata mata mai suna Hamdiya da ta zo ta yaudare mu bisa ga ƙarya wa za ta ba mu tallahi da matsayinmu na 'yan gudun hijira. Ba mu shawara cewa gwamnati na zaluntar mu. Mu tafi mu buɗe gidajen gwamnati mu zamna a matsayin muna 'yan gudun hijira. Allah ka isan muna ga wagga mata da ta so ta tunzura mu domin mu ɓata dukiyar gwamnati.
Assalamu alaikum, ni sunana Umaru Liman Sabon Birnin Daji daga ƙaramar hukumar mulki ta Wurno a mazaɓar Tati Marnona. Ina a cikin garin Sabon Birnin Daji ne a Liman. Ina kira ga hukuma jihar Sokoto dangane da yarinya Hamdiya wadda ta yi mana mummunar zalunci a kan garinmu ga matanmu. Ta zo ta tarar da matanmu, ta tarshe su da matan cikin gari da 'yan gudun hijira akan ta ba su su ba da sunayensu, ta ba su tallahi, sai ta ɗauki sunayensu ta watsa duniya ta gani don ta ci zarafinmu, ta wulaƙantar da mu. Don kuma sai ta ƙara da tunzura su a matsayinsu na mata don su wa gwamnati bore, don su zo su hallaka dukiyar gwamnati irin makaranta, asibiti, su koma su zamna su ce su 'yan gudun hijira ne. To alhamdulillah, gwamnatin Ahmadu Alu mu mun sani, mun kuma gani, mun tabbatar har ga Allah tana ba da tallahi gwargwado. Don haka muke kira gare ta, gwamnati wagga mai albarka, don mun san ta yi waccan gwamnati, don waccan gwamnati tsohuwa ta Aminu Waziri da ta wuce, tsakanin da Allah kullum ana mana ta'addanci, a yi mana da rana, a yi mana da safe, a yi da daddare, a yi dare ba rana, a yi garinmu, a yi ƙauyukanmu. Amma yanzu insha Allah muna hin wata 6 ba mu ji ko ɗure su. Don haka alhamdulillah mun san an kula da ba mu tsaro. Don haka muka kira ga gwamnati ta nemo mana da haƙƙin mu ga wannan yarinya Hamdiya da ta zalunce mu. Muna kira gare ta, ta zalunce mu kuma ta yaudare mu, ta zalunci matanmu da mu mazamna gida da 'yan gudun hijiranmu akan ta tunzura su.
Ni Marafa Yakubu, hakimin Sabon Birnin Daji a cikin ƙaramar hukumar Wurno. Ina kira ga hukuma ta bi mana haƙƙinmu ga wata yarinya da aka ce ma Hamdiya, wadda ka yawo gari gari tana cewa tana ba da tallafi bisa ga ƙarya. Ta ce kuma 'yar Sabon Birnin Daji ta. Zamana na mai gari, ban san kakanta na sashen uwa ba, ban san kakanta na sashen uba ba balle ita. Ina kira ga hukuma ta bi mana hakkinmu ga wagga yarinya ta zo garinmu ta tunzura mana mutane.
To fa ƴan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka waɗannan mutane maza da mata har da wani mai shekaru suka fito suka yi waɗannan maganganu. Dole ne hankali zai karkata ga tambayoyi da dama. Kamar da na gani a comment section, mutane da dama na cewa biyan waɗannan mutane akai. Domin hankali ba zai ɗauki abin da suke faɗi ba. A matsayinka na mai hankali, auna abin da suke kirari cewa ta zo ta karɓi sunayensu da nufin za a taimaka musu. Amma kuma a ƙarshe ba su ga taimako ba. Ta za a yi su fito su yi wannan ikirarin bayan sun ji labarin cewa Hamdiya ɗin an kama ta, tare da cewa suna da masaniya cewa saboda su ne aka kama ta, daidai da wato kuma ganin da ta yi a lokacin da take ƙoƙarin wato ƙwatarwa waɗannan mutane ‘yanci. Saboda su aka kama ta, hankali ba zai ɗauka ba a matsayinsu na mutane su je suna cewa ta yaudare su bayan sun san cewa kama ta aka kai, ko da ba ta dalilin su ba ne ba. Bari in ba ku misali, a ƙaddara cewa bayan ta zo ta yi wannan rubutu, ta karɓi sunayensu da nufin za ta kai sunayensu ko za ta je ta nema musu taimako. Bayan nan da kwana 1 ko kwana 2 sai suka ji an ce an kama ta saboda wasu kalamai da ta yi ko wasu abubuwa. Shin hankali zai ɗauka su fito suna cewa ta yaudare su ba a kawo musu taimako ba bayan sun san cewa ta faɗa cikin waccan fitina? Wannan kaɗai ya isa ya tabbatar ma da cewa waɗannan mutanen ko dai an raina musu hankali, an je an yaudare su a matsayinsu na mutanen ƙauye, an je an ce ai matan nan yaudarar ku ta yi, domin taimakon ne ina yake ta kawo muku ma. Za a iya yaudarar su da wannan. In ba haka ba kuwa, to fa ba shakka muna zargin cewa biyan su aka yi don a ɓata wannan baiwar Allah suna. Da wannan ne nake kira ga 'yan gwagwarmaya manya-manya, ya kamata su duba lamarin Hamdiya.
Ina jinjina ga Solomon Dalung, tsohon minista, kamar da nake jinjina ga ainihin Fauziya D. Suleiman, kamar da nake jinjina ga ainihin Audu Bulama Bukarti. Haka zalika na ji an ce mai Brekete Family shi ma ya yi magana akan ta, ko kuma ya ɗauki alwashin zai ƙwata mata ‘yanci. Da wannan ne nake ƙara kira ga sauran 'yan gwagwarmaya manya-manya daga cikin 'yan siyasa da sauransu, irin su Hajiya Naja'atu, irin su Sanata Shehu Sani, da su shiga cikin batun Hamdiya. Duk da yake shigar wasu kai tsaye zai iya sa abin ya zama wata fitinar sabuwa, abin ya zama kamar wasan ƙwallon ƙafa, wa'incan sun yi jam'iyya sun ce ba isa a ja da su, waɗannan kuma suna cewa mun isa mu ja da ku. To amma dai ko da ta ƙarƙashin ƙasa ne, ya kamata su ɗauka mata lauyoyi a bi diddigi har sai an ƙwatar mata ‘yancinta. Hamdiya tana cikin wani hali, tana buƙatar a bi mata haƙƙinta. Baya ga haka, Hamdiya tana buƙatar in ta yi free a samu waɗanda za su ɗauki nauyinta, ta samu ingantaccen ilimi, domin ko za ta amfanar da al'umma. Abin da ake cewa ko tana yin fina-finai haka, kamar yadda na ga wani yana rantse-rantse yana ɗora Ƙur'ani a ka, duka waɗannan abubuwa ne da ba abin mamaki ba ne in ta kasance ta yi fina-finai ɗin. To amma hanyar da ta ɗauko yana nuni da cewa darajarta ta fi ta 'yan fim. Kyautuwa ya a ce ta yi ilimi wadatacce domin ci gaba da gwagwarmayar neman 'yancin 'yan arewa, musamman abin da ya shafi ilimin addini. Muna sa ran in ta samu ilimin addini mai zurfi ta shiga cikin harkar gwagwarmaya, al'umma za ta amfana. Haka zalika wannan yarinya tana buƙatar addu'a, domin ga dukkan alamu maƙiya waɗanda take suka, waɗanda kuma duka 'yan Najeriya suna da yaƙinin abubuwan da ta faɗa kansu, da yawa daga cikin abubuwan da ta faɗa gaskiya ne, yayin da wasu abubuwan suna kan ma'auni na zargi. Ina nufin a yanayin da aka jefa wasu jihohi irin su Sokoto, su Zamfara, har yanzu ana zargin wasu masu faɗa a ji da hannu a cikin waɗannan abubuwa. Ana zargin da yawa daga cikin manya a ƙasar nan sun siyasantar da lamarin tsaro. Muna ƙara zargi a kansu lokacin da muka ga wani ya fito yana magana a kansu suna sawa ana kama shi, ko kai tsaye ko ta bayan gida. Muna ƙara zargi ƙwarai da cewa akwai sa hannun manya cikin abubuwan da suke faruwa na rashin tsaro a faɗin Najeriya. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu jero muku wasu 'yan bidiyoyi waɗanda sun haɗa da jawaban Audu Bulama Bukarti da sauransu, har da wani matashi da yake yawo da hoton Hamdiya a cikin kasuwa. Duka waɗannan za su ƙarfafi wato ko abubuwa da yawa da suka shafi cewa wannan baiwar Allah mace ce nagartacciya, mace ce mai gwagwarmayar ƙwatar 'yancin al'umma, amma kuma tana da wasu magauta ta bayan gida da suke so dole ko dai su ga bayanta ta fuskar amfani da ƙarfin kujera, ko kuma su ga bayanta ta hanyar yi mata sharri, dole dai ta kasance ƙarƙashin ɗauri, ko kuma in duk wannan ta faskara a yi amfani da 'yan daba a kawar da ita. Wannan abu ne mai yiwuwa da muke zargi game da lamarin Hamdiya, don haka tana buƙatar addu'a. Bari mu kalli waɗannan bidiyoyi.
Don haka mu har gobe, har jibi, har gata, har da gobe ba mu ga wanda hinda ba wai Allah nan ta yi ba Hamdiya. Babu wani lahi da ta yi, babu wani lahi. Don mun ji wasu na cewa wallahi inda an rantsar da su da sai sun kamo ta. Ku je ku ga mota mana. A wancan satin mun jawo hankali game da wata yarinya Hamdiya Sidi Sharif, wadda aka wa ta'addanci, wadda muke zargin gwamnatin jihar Sokoto da kama ta. To abubuwa suna nan suna ta kawowa, suna kai suna ta komowa. Wannan yarinyar muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ka tsare ta, Allah ka kiyaye ta, Allah ka tsare gaba, kuma Allah shi ɗaura ta akan abin da shi Allah yake so da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗanda suke son su ga bayan yarinyar nan, Allah kafin su ga bayan ta, Allah ka ga bayan su. Kafin su ga bayanta, Allah shiga bayan su. Allah ka ci gaba da waton kare wannan yarinya Hamdiya, Allah ka ci gaba da kiyaye ta. Waton akwai abin da ke faruwa, wasu suna rubuce-rubuce a social media. Ɗazu wani bawan Allah ya rubutu yana zargin gwamnatin jihar Sokoto, sai aka samu wata munafuka sai ta zo ta yi comment ƙarƙashin rubutun da wani bawan Allah ya yi. Ta ce da tana cikin waɗanda ke ganin tausayin Hamdiya, amma yanzu ta cire hannunta. Sannan ba Hamdiya ba ta da case da gwamnatin jihar Sokoto. Hasali ma gwamnatin jihar Sokoto ta iza a dubi lahiyar yarinyar nan lokacin da tana asibiti. Wannan maganar lalle ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Abin da ya faru, ita wannan yarinyar, labarin da muke samu in sahal khabar, yarinyar lalle ta je asibiti, amma ta so ta yi amfani da Hamdiya ta dinga kwasa kuɗi ga al'umma. Don bi ta rubuta a social media na cewa a taimaki wannan yarinyar. Bayan ta rubuta, sai ta rubuta an turo ₦20,000 na instantly. Bayan ta rubuta sai ta goge.
Bayan ta goge, ta ga an ƙi bata damar, ana tambayar ta don me ta yi wannan abun, tunda ba an ce a nema mata taimako ba ne, don ba a rasa abun da za a kula da ita ba. Sai ta yi ƙoƙari ta goge. 20,000 ɗin ma sai ta ƙi basuwa, ta ce ai saurayinta wanda ke neman ta aure shi ya turo, don haka ba zai basuwa ba. To wani ɗan uwa sai ya ta bin ta, ya matse ta, ya matse ta, sai ta kawo kuɗin nan. Ƙarshe ta yi, ƙarshe kawai sai ta yi block shi. To shi dalilin da yasa ta hito tana cewa wai kaza da kaza da kaza da kaza, wannan magana ƙarya ce. Wannan magana ƙarya ce. Don haka mu har gobe, har jibi, har gata, har da gobe ba mu ga wanda hinda ba wai Allah nan ta yi ba Hamdiya. Babu wani lahi da ta yi, babu wani lahi. Don mun ji wasu na cewa wallahi inda an rantsar da su da sai sun kamo ta. Ku je ku kamo ta mana. Ku bari, yanzu ba ita za a kamo ba. Mu da muke taɓa gwamnati, mu ya kamata a fara da mu. Ai ita Hamdiya maganganun ta kai ai ƙarya na. Mu kai manya kuma kwanta, mu koma mu kwanta lahiya. Saboda mi? Mun kiyaye Ayatul Kursi. Yawwa, ko izo an kai a kama mu sai Allah ya dabirta su. Ko ba haka ba? Don haka muna roƙon Allah subhanahu wataala, duk masu hannu a cikin cutar da wannan baiwar Allah, Allah ka walakanta su. Allah ka walakanta su.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yanzu dai muna zaune cikin kasuwa, kwatsam sai muka ga wani bawan Allah da fasta ta Hamdiya kenan da kuma Sidi Sharif kenan sunansa. Da fasta ta Hamdiya da speaker ya shigo cikin kasuwa yana magana akan ya kamata a A nema mata haƙƙinta.
nema mata haƙƙinta. In ku magana ta faɗi gaskiya na ko ƙarya ta, a hito a faɗa mana.
To ga dai shi yanzu muna tare da shi, ba mu san dalili ne na wanga issue ba wanda ya tara mutane kuma ya hito bakin titi cikin kasuwa yana a nema ma baiwar Allah haƙƙinta. Bari mu je daga bakin shi.
To abin da ya faru, Hamdiya Sidi Sharif tana amfani da manhajar TikTok, sai ta yi jawabi ta ce suna fama da matsalar tsaro a jihar Sokoto da ƙaramar hukumar su ta Wurno. To ta yi posting ta ce lalle tabbas ga halin da suke ciki, sai aka je aka kama ta, aka dake ta, aka tozarta ta, kuma yanzu haka tana can tsare, an ma ce ba ta laban mu san halin da take ciki ba, ba mu da bayani inda yarinyar nan take ba. Shi yasa muka fito mu gaya ma al'ummar jihar Sokoto halin da wannan yarinya take ciki, ya kamata a nema mata haƙƙinta. In kuma ta yi kuskure, a hito a faɗa mana cewa Hamdiya Sidi Sharif kin yi kuskure, ko mu da muke goya miki baya mun yi kuskure.
Masha Allah, barakallah. Yanzu mi za ka ce ga gwamnatin jihar Sokoto?
A ni gwamnatin jihar Sokoto, APC wallahi mun kai da sama har ƙasa, wallahi dodar mun kai. Amma mu ba mu jin daɗi a ce gwamnan mana haka, wallahi. Ba mu jin daɗi. Muna ba shi shawara, masu ba shi wannan shawara muguwar shawara. Wanda mutum ya magana a kama shi ko kaza, a je a yi bincike akan magana, ba wani abu na ba.
To ya masha Allah, muna godiya. Insha Allah duniya za ta ji saƙonka.
Allah ya kammala.
Wani ma bai ma san suna wanga gari na ba, dan gishi ne nake. Hamza Ibrahim Dilingo nake. Ba tsoron muke waya kama, wallahi ko da maka wanne muke. Nan da ka wuce lambar Tureta, wallahi ba ka iya kwana can saboda matsalar tsaro. In ka ce nan da ka zo lambar Raba, wallahi mangariba ta yi ma sai dai gidan kwawa daga nan kamari. Sai an san ko kuma wanda shi wanda yana bayan sani. Wa cewa ba magana, wallahi duk mai fasi.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yanzu dai muna zaune cikin kasuwa, kwatsam sai muka ga wani bawan Allah da fasta ta Hamdiya kenan da kuma Sidi Sharif kenan sunansa. Da fasta ta Hamdiya da speaker ya shigo cikin kasuwa yana magana akan ya kamata a A nema mata haƙƙinta.
nema mata haƙƙinta. In ku magana ta faɗi gaskiya na ko ƙarya ta, a hito a faɗa mana.
To ga dai shi yanzu muna tare da shi, ba mu san dalili ne na wanga issue ba wanda ya tara mutane kuma ya hito bakin titi cikin kasuwa yana a nema ma baiwar Allah haƙƙinta. Bari mu je daga bakin shi.
To abin da ya faru, Hamdiya Sidi Sharif tana amfani da manhajar TikTok, sai ta yi jawabi ta ce suna fama da matsalar tsaro a jihar Sokoto da ƙaramar hukumar su ta Wurno. To ta yi posting ta ce lalle tabbas ga halin da suke ciki, sai aka je aka kama ta, aka dake ta, aka tozarta ta, kuma yanzu haka tana can tsare, an ma ce ba ta laban mu san halin da take ciki ba, ba mu da bayani inda yarinyar nan take ba. Shi yasa muka fito mu gaya ma al'ummar jihar Sokoto halin da wannan yarinya take ciki, ya kamata a nema mata haƙƙinta. In kuma ta yi kuskure, a hito a faɗa mana cewa Hamdiya Sidi Sharif kin yi kuskure, ko mu da muke goya miki baya mun yi kuskure.
Masha Allah, barakallah. Yanzu mi za ka ce ga gwamnatin jihar Sokoto?
A ni gwamnatin jihar Sokoto, APC wallahi mun kai da sama har ƙasa, wallahi dodar mun kai. Amma mu ba mu jin daɗi a ce gwamnan mana haka, wallahi. Ba mu jin daɗi.
Muna ba shi shawara, masu ba shi wannan shawara muguwar shawara, wanda mutum ya magana a kama shi ko kaza, a je a yi bincike akan magana, ba wani abu na ba.
To ya masha Allah, muna godiya, insha Allah duniya za ta ci saƙonka.
Allah ya kammala.
Wani ma bai ma san suna wanga gari na ba, dan gishi ne nake, Hamza Ibrahim Dilingo nake. Ba tsoron muke waya kama wallahi, ko da maka wanne muke. Nan da ka wuce lambar Tureta, wallahi ba ka iya kwana can saboda matsalar tsaro. In kace nan da ka zo lambar Raba, wallahi mun garaba ta yi ma sai dai gidan kwawa daga nan kamari da an san ko kuma duk wanda wannan bayan sani wa cewa ba magana, wallahi duk mai fasi.
Kuma wato muna ƙarfafa mata gwiwa, muna kira gare ta kada ta yadda ta je kotu ta ansa laifin da bata yi ba. Na kalli videos ɗin nan, ba laifin da ta aikata a dokar Najeriya. Sannan kuma in ba ta da lauyoyi ko kuma lauyoyin da take da su yanzu na biya ne, don Allah ta tuntuɓe mu ta hanyar duk wanda ta san ya san mu. Za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen tabbatar da cewa mun kare haƙƙinta. Gwamnan Sokoto Aliyu Ahmad, ka gane cewa da adawa a demokradiyya tilas ce, kuma mutanen Sokoto, babba da yaro, mace da namiji, suna da iko su faɗi halin da suke ciki in baka je ka cika alƙawuran da ka musu na kawo tsaro da yalwar arziki da zaman lafiya a ƙasar Sokoto ba. Kuma in ka ci gaba da wannan abin, ka kalli sauran gwamnoni da suka yi kama karya a maƙotan kama, akwai gwamnonin da suka yi kama karya ba su je tenuwa ta biyu ba. Sun ɗauka su ne ƙanana ƙananan gumaka da za su iya juya komai a jihar su. Allah ya karya su saboda 'yan kama karya ne da girman kai da cin zarafin mutane. Idan kana da hankali, in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka shafa naka ruwa. Ba laifi ba ne kwatance da matarka, ba laifi ba ne da kwatance da yarka. Kuma in ka ɗauka amma kwatanta lalata da matarka cin zarafi ne, to ina ga wanda shi aka riga aka yi lalata da matar tashi da gaske? Shi wannan me aka masa kenan? In kwatance da 'ya'yanka cin zarafi ne, ina ga wanda shi an kwashe ma 'ya'yan nashi an je daji da su ana cin zarafin su, wasu ma an kawo musu labarin 'yar ta yi ciki. Idan kai iya kwatance da su ya sa ka ji zafi, me kake tunanin iyaye da mazajen waɗanda aka aikata ashaɗin da su suke ji yanzu? Ya kamata ka ji tsoron Allah. Lokaci ya ara ma, za ka zo ka zama ba koman kowa ba a Sakkwata, kamar yadda wasu gwamnonin a Sakkwata yanzu ka zama ba komai ba. Sai an je inda in ka je gurin taro ma baka yi sa a juya a kalle ka ba in baka yi abin kirki ba. Fatan mu Allah ya sa mu dace. In mai faɗakuwa ne, Allah sa ka faɗaku. Hamdiya, muna miki fatan alkhairi, kuma muna fatan zaki jajirce ki tuntube mu in baki da masu wato tsaya miki a wannan shari'ar, kuma kar ki yadda ki je ki ansa laifin da ba naki ba, kuma ki ci gaba da ƙoƙarin taimakon al'ummar ki ta hanyar fito da halin da suke ciki. A madadin edita Jafar Jafar da kuma wato edita Naziru Mika'il Abubakar, ni Audu Bulama Bukarti ke cewa sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama.